Akwai lokacin da abokina ya je wajen wani babban malami, limami ne, sai yake ce mashi ya yi masa addu'a cewa abubuwa duk sun tsaya na kasuwa da sauransu, abubuwa sun tsaya ba su tafiya. Sai ya ce ba zan yi ma ba. Sai ya ce mashi saboda mai malam? Ya ce saboda kana da abin da za ka yi amma ba ku yi, ku matsalar ku matasa yanzu ba ku addu'a. Sai ya ce mashi to menene? Ya ce baka iya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ba? Ya ce ya iya. Sai ya ce to duk abin da ka sa gaba in kai ta yin wannan Allah zai biya ma buƙata. Sai ya bashi labari, ya ce ka gani nan wata rana na yi rashin lafiya har ina suma, ina bacci an ɗauka na suma, na suma an ɗauka na ma mutu, ban na farfaɗo amma ba a sani ba. Sai na ji cikin iyali na ɗaya tana gaya ma sauran matan, tana cewa gidan nan fa da muke ciki ba na malam ba ne, kada yanzu malam in bai tashi ba ku zo ku yi rigima ku ce gidan nan naku ne, gidana ne, ni na saya na ce a zo a zauna ciki. Sai ce da ya farfado sai kawai sai ta cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya ce ashe yanzu matan nan idan na mutu ƙarshen ta ko sati ɗaya ba za ta bari matan nan su yi ba, za ta wulaƙanta su ta ce su bar gidan nan. Shi kuma bai da wata mafita. Sai ya ta yin wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, yayi ta yi. Ya ce da aka yi haka ba a yi sati guda ba sai wani mai kuɗi ya zo gidan shi ya zo gaida shi. Sai ya ce na ji an ce baka da lafiya, na zo in gaishe ka, ni ma lokacin bani da lafiya, amma yanzu bayan na warke na yi tunanin bari in yi wani abu da kaina, domin na gano yaran wannan zamanin ba su ci kai ma mutum wani abu ba in bayana. Saboda haka na zo ne in gaya ma cewa ina da filaye, na baka guda uku a ciki, guda ɗaya kuma zan gina ma sai dai ka tare, guda biyu kuma na baka su kuma ka yadda kake so da shi. Sai ba da wannan labarin ya ce to kaga dalilin ina ta cewa la ilaha illa anta subhanaka, Allah ya bani mafita. To kaga wannan yanzu ka kalla tajriba ne. Sannan ni ma kuma na sha fuskanta wasu abubuwa da yawa cikin addu'o'in da nake yi din, in sa su in tayi kuma ba a dadewa sai in ga na samu mafita. Sannan kamar yanzu misali ni ina karanta da littattafan addu'o'i da yawa. Misali kaga na karantar da Wabilus Sayyib, na karanta da mata, na ga abubuwan da ke ciki, na ga fa'idojin da ke ciki na addu'a. Sannan kuma na saurari karatun Sheikh Abdulrahman Huzaifi, na ji shi yana maganan mahimmancin addu'a bayan ma abin da na karanta na cewa ga matsayinta a shari'ance da sauransu. To sai ba da shawara akan cewa ya san a fitintunin wannan zamanin da musibin wannan zamanin babu abin da ya fi kyau kamar mutane su dage da addu'a. Sai ya ce daga cikin littafin addu'a wanda yake ba da shawara a ɗalibai su riƙe su riƙa yin addu'o'in da ke ciki babu kamar wannan Tufatu Zakiri misali. To sai na sata na sama ɗalibai kuma ina bi ciki ina ganin abubuwan da ke ciki. To wannan yasa ni na gamsu da addu'a cewa ba ƙaramin abun nan bace. Sannan kuma kaga ai a cikin littafin na karanta kuma na maimaita, wataƙila kaji ina magana cewa yana cewa addu'a wato ita ɗin nan addu'a wato makamin mumini ce, sannan kuma ginshiƙin addini ce, sannan hasken sama da ƙasa ne. Sai ya ce ba zan gaya muku wani abu ba wanda in za ku yi ta yi to Allah zai azurta ku, ku ci ku sha, kuma sannan maƙiya ba za su danne ku ba, shine ku riƙa yin addu'a dare da rana. To wannan yasa ni ban ga yadda za a yi wasa da magana addu'a ba, kuma ni ina da yaƙini cewa addu'o'in nan matuƙar dai an ce sun inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su. Akwai addu'o'i wanda kai tsaye Annabi, Qur'ani ma shi ya karantar da mu su. Akwai wanda kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, akwai wanda kuma magabata waɗanda suke tun daga sahabbai har wanda suka biyo bayan su sun yi, akwai wanda ya yi takariri shi ya tabbatar da su, ya ji sun yi kuma ya tabbatar da su, akwai wanda sun yi a bayan shi. Amma in ka kalla duka zaka ga akan karantarwar shi tsarin su suna da abin nan. Kamar misali addu'o'in da za ka gani cikin Madarijus Salikin irin na Ibn al-Qayyim ko na Ibn Taymiyyah, za ka ga addu'o'i ne ba za ka ce mutlakan kai tsaye daga abin nan ba ne, amma kuma za ka ga suna da fawaid. To kuma a aikace ni ba abun nan ba ne, na yi na gaya ma wasu sun yi. Duk waɗannan addu'o'in da kake gani ina cewa a gwada a yi, har zan ce kakka gwada ka yadda za su yi. To na kuma gamu da waɗanda sun yin kuma sun ci nasara, sun aiko sun gaya min. Wani in gamu da shi gaba da gaba, wani kuma ya bugo ya gaya min cewa wallahi addu'an nan da ya riƙe ta yi ta yi lokaci kaza ya samu abun nan. Akwai lokacin da muka dawo daga Ghana, na haɗu da wani ɗan Nijar a Kano, shi da kanshi ya gama mun zo cin abinci ya taso ya riƙe mu ya yi ta magana da yara har muka ɗauki hoto, ya ce wallahi akwai kwangilan da ya yi miliyoyin kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba aka riƙe kuɗin nan. Da ya ji addu'an da na ce a yi ya kama yi, da ya je shi aka kira aka ce zo ya anshi kuɗin shi. Cikin kuɗin nan ya sai gida, ya sai mota, ya kai ya je Maka, ya kai iyayen shi Maka. Wannan baki da baki ya gamu da mu. To ka gani, kuma in na ji haka ɗin ce mashi nake ya gode ma Allah, ba wani abu ne da mu daga wurin mu ba, wannan daga Allah ne, Allah ne ya sa ta dalilin mu ne zai je yayi. So saboda haka ni bana wasa da magana addu'a. Dama mutum abin nan ta aka ai Allah baya karɓan addu'a daga wannan zuciyar wanda.
Wanda yake ghafil lahir, wanda yake shi bai abun nan ba. Saboda haka yaqini, athiqa ma Allah. Idan mutum yana da thiqa cewa yana da yaqini cewa in ya roki Allah, tunda mun sani in ka diba cikin Tariqul Hijrataini, Ibn Qayyim yana maganan cewa in dai har Allah ya sa ka samu dama ka ɗaga hannu ka roƙe shi, to dan zai baka ne, inda ba zai baka ma ba za ka yi ba. So in ka riga ka samu kai addu'a, kawai ka kama murna cewa an ansa kawai, dan za a baka ne, in ba za a baka ba za ka yi ba. Ko mutane sun zauna su yi, sai wani abu ya faɗo ma wanda zai sa baka yi ba. To wannan shine wannan thiqa ɗin da yaqini shine kawai. Sannan kuma mutum ya zama yana da ilha, yana nacewa ya ta yi, ba zai ƙosa ya ce ya bari ba ko ya gaji. In mutum yana da wannan kawai addu'a, insha Allah in dai yayi zai. Tunda shi cikin Tuhfatul Zakirin ne an yi magana, ko dai ka ɗaga hannun ka yi, ba za ka sauke su ba ka dawo zero, ko kuma ba zai yiwu kuma ka sa goshin ka kai a roƙi Allah ba, in dai da wannan yaƙinin ka taso bai baka ba, hasha lillah, Allah ya fi ƙarfin haka.